Mace wata alama ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma wadda take nuna setuwar wannan al'umma ɗin. Ganin ta kaɗai a cikin sifa ko yanayi wanda yake na kamala yana nuna wannan al'ummar akwai ruhi na addini a ciki. Sa'ilin da duk inda kika je kika ga babu mata waɗanda suke da shiga ta addini, ɗabi'u na addini, hijabi, kamewa, sanin mutuncin kai, abubuwa makamanta haka, kika ga duk ba wannan, sai dai kiga matan su ga su nan masu bayyana tsiraicin su a waje, masu maganganu wanda ba su dace ba, marasa kunya, marasa kaza, to sai ki da bakin ki zaki ce nan gurin kamar ba me ba, kamar ba musulmi ba. Da haka ashe idan nagartan mace ta samu, to tana zamantowa wata alama ce cewa nan gurin musulunci ya kafu a wannan gurin. In kuka ga guri gari mata da hijabi da sifa ta musulunci a tare da su, za a ce wannan garin gari ne na musulunci. Sa'ilin da aka ga haka sun haka, za a sa tuhuma a rai, sai a riƙa cewa kamar ba su ba. Waɗannan dalilan da ma wasu da yawa malamai suka ce to duk na daga cikin abin da ya sa maƙiya addini suka mai da hankali akan mace ɗin, domin duk waɗannan kafofi ko damammaki ba za a same su a gurin namiji ba, dole a gurin mace za a same su.